أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد. اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu wannan dama domin mu yi wannan jeri na bincike da darussa akan milloli da aƙidu, wato kenan almilal wan Nihal kama a Larabci. Suna cewa milla ma'anarta kaman tariƙa, wato kenan hanya wadda ake bibiya ko ake ɗauka daga wasu, wadda ya kadda irin mu abinda muke ya shafe mu kamar addini, tana dangantaka da ma'anar addini, duk da yake tana da bambanci da addini a wasu wurare waɗanda za mu kila bayani a kai. Ɗaya daga ciki shine addini suna cewa ma'anar shi at biyayya. Kenan ita milla daga cikin bambance-bambancenta ba a jingina ta zuwa ga ɗaiɗaikun mutane wa mabiya annabawa masalan, sannan ba a jingina ta zuwa ga Allah, ba a cewa millatullah masalan ko millatu Zaid, amma ana jingina ta ne zuwa ga su wa'anda suka zo da sakonnin. In ana magana a da'irar addini kenan, kamar millata abikum Ibrahim. Sannan muna ji a wani Allah yana cewa inni taraktu millata qaumin, ba lura ba. Sannan abinda ake ce ma nihla a wata ma'ana ita ma ta yi gaba da addini, amma bambancinta da addini da aqida shine cewa akan yi amfani da ita da yawa a aƙidun da suke ɓatattu, wato ba na gaskiya ba, ba daidai ba. Sannan ita kanta kalma aqida din ita ma addini ce, amma da ma'anar abin da mutum ya kulla. Asalinsa a lugha, masalan asalin act wanda ko aqida shine haɗa gefen ababe, a ɗauko wannan gefen da wannan gefen, da Hausa na ci a kulla, ba lura ba. Daga naka sabo kalma aqida, wato kenan abin da mutum ya kudurta ko ya kulla a cikin zuciyar shi na imani, ko wani irin imani ne. Saboda haka kenan bahasin da zamu yi akan milloli da aqidu shi ne kenan kamar yadda ya bayyana din aqidu, ba tare da la'akari akan cewa aqidun su na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba a mafi yalwan da'ira, amma musamman akan aƙidun Shi'a, aƙidar Shi'a. Kenan idan kana so ka ce ka iyakance mawdu'in bahasinmu, tunda yana da yawan gasken gaske, milloli da aƙidu, dama mun yi bincike akan wasu milloli da aƙidu don kamar aƙidun ahlul hadith mun yi bincike akan su, mun yi bincike akan aƙidun Hambalawa da Ash'arawa matsalan, da wani sashe na Mu'tazila da Maturidiyya. Saboda haka wannan ba bahasi bane wanda yanzu muka fare shi, mun yi da yawa, yanzu muna so mu ci gaba ne, amma da tarkizi akan akidun Shi'a. Yawanci malamai a da magabata daga cikin malamai sukan ba kowane ilimi ilimi da suke bincike a kai, sukan yi ƙoƙarin su iyakance mawdu'in ilimin. Suna cewa kenan yanzu muka ce menene mawdu'in wannan ilimin, ba lura ba. Yawanci malaman suka ce mawdu'in kowane ilimi, a lura sosai a gani, mawdu'in kowane ilimi shine abin da suke ce ma aljami'ul kulli. Kusajjala aljami' al-kulli, wato kenan mawdu'in kowane ilimi shine wannan mawdu'in wanda ya tattaro dukkan mas'alolin da suke da dangantaka a cikin da'irar wannan ilimin.
Wani abu guda ɗaya da zaka ishara ya zuwa gare shi a cikin mawdu'an shi wannan ilimin, wanda yake yana wakiltan dukkan mawdu'an ilimin, to shine mawdu'in wannan ilimi din, shine aljami' al-kulli. Kila zan iya buɗe baka a nan wuri in ce ba wazifa ta bace kowane lokaci na faɗi wata kalma ko wani istilahi sai na yi bayanin kwatankwacin ta a Hausa. Wazifa ta ita ce in yi bayanin istilahohi, wazifa ko ita ce ku koya. Zai iya yiwa in ce aljami'ul kulli a Hausa shine wanda ya tattaro mawdu'ai gama gari, amma bai zama wajibi a kaina in yi haka a kowane lokaci lokaci ba, tun da darasi ne wannan. Kamar ka ɗauka ka ce ilimin nahwu masalan, me mawdu'in shi? Ba lura ba? Misali nake son bayar, menene mawdu'in ilimin nahwu? Sai ka ce mawdu'in ilimin nahwu shine wannan mawdu'i din wanda ya tattaro dukkan mas'alolin da aka tattauna a mawdu'an ilimin nahwu. Masalan, idan ka ce alfa'ilu marfu'un, an lura? Alfa'ilu marfu'un, almaf'ulu mansubun, alfi'lu mabni, alhal mansubun. Masalan, in ka dubi wa'annan jumlolin da muka faɗi yanzu, cewa fa'ili rufu'a ake mashi, maf'ul ana mashi nasba ne, fi'il shi ginanne ne akan haraka guda ɗaya, hal nasabta shi ake yi. In ka kalli duka wa'annan mas'alolin ilimin nahwu ne, amma in ka kalle su kowanne ɗaya ɗaya daga ciki, za ka ga mawdu'i ne wanda ka rattaba wani hukunci akan shi. Kamar alfa'ilu, sai ka ce mawdu'i ne, marfu'un shine hukuncin da ka rattaba, da ka ɗabbaka akan mawdu'in wannan abin da ka kira kace alfa'il. In ka kalli kowanne kowanne daga ciki kalmomi ne. Alfa'il kalma ne, marfu'un, ba lura ba, kalma ne. In ka ce alfi'lu kalma ne, ba lura ba, alhal, hal kalma ne ko ba kalma ba ne? Kalma ne. Saboda haka sai ka ce mawdu'in ilimin nahwu shine kalima. Sannan a harafin ƙarshe a cikin kalima din, ba lura ba? Kenan menene mawdu'in ilimin nahwu? Kalma. In ka ce menene mawdu'in ilimin usulul fiqh, misali usulul fiqh, sai ka ce mawdu'in ilimin usulul fiqh akan asasin wannan ka'idar shine aljami'ul kulli, wato wannan mawdu'i din wanda ya tattaro dukkan mawdu'an da suke dangantaka da mas'alolin ilimin usulul fiqh. Ba a lura ba? Shine da yawa daga cikin malamai suka so su iyakance, sai suka ce al-adillal arba'a, cewa mawdu'in ilimin usul fiqh shine al-adillatul arba'atu. Su ne suwa? Al-kitab, as-sunna, al-aqlu, al-ijma', akan asasin ka'idojin usul fiqh na imamiyya ke nake magana, na Shi'a. To amma idan ka dubi wannan ta'arifin ko wannan bayanin da aka yi akan cewa shine mawdu'in ilimin usul fiqh, sai ka gana da takaituwa sosai. Da wace ma'ana? Da ma'ana cewa akwai abubuwa masu yawan gasken gaske waɗanda suke ya kamata su shiga cikin mawdu'in ilimin usulul fiqh, waɗanda suke su ba kitab ba ne. Kun ga iskal akan tarifi nake son ce, ba sunna ba ne, ba aql ba ne, ba ijma' ba ne. Misali, kama abin da ake ce ma al-istilzamatul aqliyya. Da wace ma'ana? Da ma'anan wujubu shay'i yastalzimu wujuba muqaddimatihi. Wannan yastalzim, ba lura ba? Wujubu shay'i, ba lura ba? Yastalzimu wujuba muqaddimatihi. Wajabta, in abu ya wajaba, to wannan wajibci din, wajibcin shi wannan abun yana wajabtar da wajibcin muqaddima din shi. Wannan abin da muka faɗi ba kitab ba ne. Wato me muke nufi? Wannan hukunci, hukunci ne ko alwujub, ba kitab ba ne, ba sunna ba ne, ba aql ba ne, ba ijma ba ne. Musamman in muka tafi akan asasin makarantar Shahidu Sadr, wanda yake cewa khitab din, khitabat din littafi ba su akan kansu ba su ba ne hukumar shar'i. Hukumar shar'i shi madlul ne na khitab. Wannan ma bai wajaba kai na sai na bayani dalla dalla abin da nake nufi ba.
Kenan hukunci shi madlul ne na dalil na adillal arba'a, amma shi akan kanshi ba daga cikin adillal arba'a. Ɗaya kenan. Sannan suka tafiya zuwa ga kama a ce al'amarat ko khabaru thika, labarin da amintacce yake bayarwa, kamar Zurara. Zurara ya ce imam kaza ya ce kaza. Sai zama yanzu muna bahasi akan cewa idan mutum kamar Zurara wanda yake shi thika ne ya bada labari, to akwai hujja a cikin labarin thika? Wannan matsala ce daga cikin masailin usul fiqh ko ba matsala ba ce? Matsala ce. Wato kenan hujjiya. Ɗazu muna magana akan hukum, muka ce hukum shi madlul ne na kitab, amma ba shi ba ne kitab, ba lura ba. Sai yanzu hujja fa, hujjiya, hujjiyatu khabari thiqa, shi kitab ita kitab ce? La. Sunna in ka ce a'a, faɗin Zurara ai shine sunna, sai mu ce maka abadan. Sunna ita ce faɗin ma'sum da aikin ma'sum da tabbatarwar ma'sum. Eh, ma'sum ya ce mana saddiqu thiqa, ku gaskata amintacce, ba lura ba? Shi wannan daban ne, wannan shine sunna. Saddiqu thika, shi wannan sunan shi wa? Sunan shi sunna. Amma hujjiyatu khabari thika, idan thika yayi magana muna so mu tabbatar da cewa labarin shi hujja ne ko ba hujja ba ne, shi wannan sunna ne? Abadan. Ba su ko lura ba. Sannan zuhur fa, zuhur na kalmomi na lafuzzan da suka afku a cikin nassosi, wato hujjatu zuhur al-urfi, cewa idan na ga jumla a cikin al'aya, idan na ga jumla a aya alqur'ani, ya halatta man in yi amfani da ma'anar da na fahimta daga zahirin tarkibin wannan jumlan ko bai halatta ba? Wato kenan zuhur hujja ne ko ba hujja ba ne? Mas'ala ce daga cikin masailin usul fiqh ko mas'ala bace? Mas'ala ce zuhur, ba lura ba? To amma zuhur ɗin nan da muke magana akai, kitab ne ko sunna ne ko aql ne ko ijma? Ba ɗaya. Shi sa wasu daga cikin malaman wasu suka ce kenan, suka tafi saboda wayannan iskaloli akan tarifin da muka bayar, suka tafi zuwa ga cewa kenan usulul fiqh bai da mawdu'i. Wasu kuma suka ce ba da zura ba ne akan ya samu mawdu'i guda, yana ya samu mawdu'i masu yawa. Sai Shaidu Sadri ya ce ba haka ba ne. Usulul fiqh yana da mawdu'i, amma mawdu'in shine al-adilla. Karka ce al-adilla al-arba'a, dalil bima huwa dalil shine mawdu'in usulul fiqh. Kaka haddace 1, 2, 3, 4, 5 ila akhirih. Kenan me mawdu'in usulul fiqh a wurin Shahid Sadr? Shine ad-dalil, ko ka ce al-adilla. In ka fahimci wannan sai ka ce to me mawdu'in al-milal wan nihal akan asasin abin da muka gabata, saboda muhaddada ya muke son bincike akan shi. Mawdu'in ilimin al-milal wan nihal shine aqidu na dukkan ma'abota aqidu. Kuma ana rubuta littattafai masu yawan gaske gaske, wasu littattafan suna magana akan dukkan aqidu a ammu daga su kasance na musulunci ko ba na musulunci ba, ba addinai na ce ba, aqidu. Wasu daga cikin malamai sun yi bincike ne akan aqidun da suke a musulunci kawai. Sannan wasu daga cikin malamai sun yi bincike akan aqidun makaranta guda ɗaya kawai, ko da a cikin addinin musulunci ma, kamar aqidun Asha'ira masalan. Kenan mawdu'in shine aqidu. Mu a nan ko muna son bincike akan aqidun Shi'a, da ma'anar cewa tunda mun ce aljami'ul kulli, ku lura sosai da wannan, tunda mun ce aljami'ul kulli shine mawdu'in kowane ilimi, kenan ko da a ce mun yi magana, mun yi bincike akan wasu mas'aloli daga cikin masail din Shi'anci da ba su dangantaka da aqida, to duk gabaki ɗaya makomansu ya zuwa ga ina ne? Ya zuwa ga aqida. Kenan umda asali abin da muke so mu bincike akai a nan wuri shine aqidun Shi'a. Ko da mun yi magana akan sauran ababe a cikin Shi'a, kawai kenan misali, me yasa 'yan Shi'a ba sa riƙe hannunsu a sallah? Me yasa 'yan Shi'a suka ɗauka cewa basmala ɓangare ce ta kowace aya, ta kowace sura a cikin sallah? Me yasa 'yan Shi'a ba sa karanta juz'in sura sai dai sura cikakka? Ba lura ba? Me yasa 'yan Shi'a suke yin daɓe a kabari maimakon tulluwa ko kuyya? Me yasa 'yan Shi'a, me yasa 'yan Shi'a, mas'aloli na fiqhu Ba lura ba, duka wayannan gabaki ɗaya jawabin me yasa yana koma ya zuwa ga ina ne? Aqidar su, aqidun su su yan Shi'a din. Saboda ka shi ne abin da za mu bincika a nan wurin a asasi aqidun yan Shi'a. Ba lura ba, aqidun yan Shi'a haddada abubuwan. Taban yau Juma'a 17 ga watan Yanayar, January kenan, 2014, kila kuma ya dace da 17 ko 16 ga watan Rabiul Awal 1435. Wannan abin da muke so mu yi yana da faɗin gasken gaske. Ina da sura na bahasin da kuma masdarori da maraja da bayanai da sharhohi da muke so, da nake so ya zama mun yi bincike a kansu, amma ban da sura na iyakan mutan da wannan zai ɗauka. Saboda haka yana tsakanin tsoro guda biyu. Lokacin da na fara tunanin in yi bahasin, sai na tunanin ina cikin tsoro guda biyu. Ina cikin tsoro a gefe ɗaya na tsawon yalwatawa, tsawaita yalwatawa, kamar da a ɗaya gefe kuma nake cikin tsoron gajartawa, kuntatawa. Wato ban sani ba akan cewa in yalwata binciken ga baki ɗaya ne, wannan kuma sai ya zama ɗauki lokaci mai tsawo, ko in kuntata binciken sai ya zama ɗauki lokaci gajere, ko alhaddul wasat, ba wannan ba wancan ba, shi ya fi. Saboda shi in ka kuntata da yawa ɗin, ba dole ba ne ya zama manufofi sun bayyana ga baki ɗaya. Sannan ka yalwata da yawa, kila ya zama mutane ba su ga ina ne ƙarshen inda ake so a je ba, musamman saboda yawancin mutane a matsalolin aƙida suna da atifa sosai, suna so kawai ka je musu sulbul mawdu, suna so ka je musu ƙarshen al'amari, tsakiyar mawdu'in, ka fara cikin tsakiyar mawdu'in, ka ɗauko matsaloli waɗanda aka fi tsanantawa a sabawa a cikin su, ya zama cewa ka yi musamman kuma kila suna so ka ɗauki uslubi da lahajojinsu sauran mutane. Ala kulli hal, mun haddade mawdu'i, sai mu ce to bincike akan almilal wan Nihal yana da fa'ida ko bai da? Wato bai ce fa'idar wannan binciken da muke so mu yi na akidu, musamman kuma akidun Shi'a? Sai mu ce eh, yana da fa'ida, wannan binciken yana da fa'ida, fa'idoji ma masu yawan gasken gaske, wanda za mu iya ambaton wasu daga cikinsu kamar haka. Na farko, akwai abin da ake ce ma at-tathbit, wato kenan ƙarfafawa, ƙarfafawa da tallafawa da kuma tabbatar da ma'abota ita aqida din ta hanyar warware masu aƙidarsu da kuma kawo hujjoji da dalilai akan ita aƙida din, domin ya zama suna akan basira daga al'amarinsu, ya zama cewa ba suna intima'i ko karkata ya zuwa ga ita aƙida ɗin ba ne domin yayi ko domin sun ga wasu suna yi ko kuma wani wansu na yi ko abokinsu, amma su ba su san me suke ba, suna yi ne a makance. Wayannan bincike-binciken da bahasosin da za mu yi, muna fata insha Allah su zama mabuɗi da kuma asasi na ƙarfafa ma ma'abota aƙida waɗanda suka yi imani da aƙidan Shi'a. Wannan shine abu na farko, musamman saboda muna so binciken namu, ya jama'a, ya zama wani irin bincike ne wanda yake ilmi, akademi, mutasalsil, riyadi, ko da akan asasin arithmetic progression ko ba bai tafi akan asasin geometric progression ba. Wato ina ce na son ce ne binciken muna so mu yi ne a ilmance, ta sigan bahasi, sannan ya zama daki-daki, bahasin gaba yana da dangantaka da bahasin da ya zo gabanin shi, yana dangantaka da bahasin da zai zo a gaban shi.
Mutasalsil, tasalsul riyadi, akan asasin lissafi. Da na ce arithmetic progression, ina nufin za mu dinga addition ne ba multiplication ba. Ba shi ne mace tsakanin arithmetic da geometric progression ba? Maimakon mu dinga multiplying, tunda wannan kila zai tsauri da yawa, sai mu dinga addition, ko ba lura ba? So fa'ida ta farko ita ce tasbit, kafa hujja, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa lokacin da aka kawo ishkal akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suratul Furqan, wanda suka kafirta suka ce, me yasa ba a saukar mishi da Alqur'anin ba jumla ɗaya? Allah ya ce, kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Haka ɗin ya faru ne saboda mu ƙarfafa zuciyarka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba lura ba, don mu ƙarfafa zuciyarka, mu tallabe ta. Wannan ita ce fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu ita ce ba da fursa da kuma dama ga mutumin da yake ba imamiyya yake yi ba, ba shi'a yake yi ba, ya saurara domin ya ji akidun shi'a daga maɓuɓɓuga wadda take amintatta, daga wurin 'yan shi'a waɗanda suka yi karatu a wurin malaman shi'a. Shukran la fakran, ina so in ce a nan wurin kasantuwa ta na yi karatu daidai gwagwado a wurin hujjoji da ayoyin Allah a cikin aƙidar shi'a, wannan zai iya ahala ni, ya bani dama ya zama ina magana da sultani akan shi'anci, akan asasin abin da nake hikaitowa daga wurin waɗannan hujjoji da ayoyin Allah, don wanda da yawa daga cikin suna da rai a yau. Saboda haka idan kana so ka san shi'a, alhalin kai ba dan shi'a ba ne, wannan silsilan bahasin za ta yi maka amfani. Amma da sharuɗin da zan ambata insha Allah a gaba, in na zo ina so in magana akan sharuɗan muhawara. Saboda muhawara tana da sharuɗa masu yawan gasken gaske, wanda in ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan ya rushe, gaba ɗaya muhawara ba ta da amfani. To lokacin da nake so in bayani akan sharuɗan muhawara insha Allah, wannan dishin fiɗa ne nake so in yi, na nufin ba mu shiga cikin bahasin ba. Sannan bayan na faɗi sharuɗan muhawara, zan magana akan manhaj ɗin da za mu bi a bahasin namu. Ba lura da abin da nake nufi ilmi, ya sunan shi, akademi. Sharuɗa na muhawara, akwai abin da ake ce muhawara, akwai abin da ake ce munazara, akwai abin da ake ce mujadala. Kowane yana da ma'anar shi. Lokacin da muke so mu bayani akan sharuɗan muhawara, zan yi bayanin wannan nuktan ta biyu, wannan fa'idan ta biyu, cewa dama ce wannan ga mutumin da yake da zuciya kubutatta, wanda yake so ya fahimci shi'anci, domin saɓani a cikin yan adam wannan labudda minu, dole ne ana saɓani. Ba dan adam tun da aka halicce shi har zuwa yau, har lokacin da Allah zai gaji kasa da wanda yake a kanta, yana sabawa. Annabawa ma aiko su ne saboda warware saɓani. Mutane suna sabawa. Tun farkon al'ummar musulmi an saba, sahabai a tsakankanin juna sun saba, da Abubakar da Umar sun saba, a ce bayan da ke a cikin Sahih Bukhari, kila za mu kawo wata rana. Sannan sahabbai sun saba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muna ganin bai kamace su saba da shi ba, kuma shi ma ya faɗi haka, amma saɓani ya faru. Saboda haka saɓani wani abu ne da ya lizinci dan adam, amma ya fi kamata ne ya zama cewa muna bincike ne akan matsaloli lokacin da muka samu ikhtilaf ma, ba lokacin da muka samu khilaf kawai ba. Wato lokacin da muke da bambanci, ba lokacin da muka saba kawai ba. Mutane sun ɗauka kullum dole ne ya zama ana muhawara ne in aka saba. A'a, ana yin muhawara ma har a lokacin da ake da bambanci. Na son fahimci ra'ayinka. Kuma akwai muhawarori masu yawan gasken gaske a cikin Alkur'ani wanda Allah ya kaito. Alhaƙiƙa Alkur'ani ya yalwata ma'anan, ya yalwata da'irar ma'anan hiwar, ya fitar da shi daga da'irar jidali kawai da kuma saɓani kawai, ya shigar da shi har a tattaunawa. Tattaunawa ma Alkur'ani ya kira ta muhawara. Saboda haka wannan ita ce fa'ida ta biyu. Fa'ida ta biyu ita ce ba wanda yake so ya ibtila ya zuwa ga shi'anci dama Akan yayi ya saurara domin ya ji yadda shi an ce nan yake daga malaman Shi'a. Kuma a nan muna so mu ce mutum na so ya saurara dama, in yana so ya bincike akan komi akan aƙidar da ba tashi ba, to abu biyu yake buƙatar ya yi. Na farko, ya dinga bibiyan abin da ake ce ma a alam na wannan aƙidar. Na biyu kuma, ya dinga bibiyan abin da yake mashhur. Sharuɗa ne wayannan ya jama'a fa, muhimman gasken gaske masu tsada, wayanda a gaba kila a jalasa ta gaba zan bayanin wayannan kalmomin guda biyu. Dole ne, ba wai shi a kawai ba, kowace masaba masaba, kowace aqida aqida, in kana so ka bincike a kanta, to ka nemi ummahatul kutub na ita wannan aqidar, sannan ka ji daga a'lam din aqidar, sannan kuma ka ji da ka ji ka ɗauki abin da yake mashhur, ba abin da yake shaz ba a cikin ita wannan aqida din. Walil kalami tatimma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم
اللهم صل على محمد
محمد.